Da haka kai dan adam ka sani, Allah yana da hujjoji masu tarin yawa a kanka wanda zai iya kama ka da su in ka yi laifi. Daga cikin waɗannan hujjojin akwai wannan gabbai na jikinka, su kansu shaida ne a kanka ranar alkiyama, za su iya ba da shaida na abin da ka aikata. Ashe kenan ba wani wuri inda ɗan adam zai je ya saba ma Allah, Allah bai gan shi ba. To tuna wannan yana taimaka ma ɗan adam wajen nisantar ayyuka na sabon Allah. Duk inda ka je za ka aikata wani zunubi, ka tuna cewa Allah yana kallon ka, ka tuna cewa gabanka suna kallon ka kuma za su iya magana a kanka su ba da shaida a kanka. To kaga wannan zai taimaka sai ka ji tsoron Allah sai ka rage. Shi ya sanya duk wanda zai tafi ya saban Allah sai ya shiga ɗaki ya ɓoye, ya kulle ɗaki, wai shi zai yi sabo. Wa yake ɓoyewa? Sai dai ya ɓoye mutane, amma dai ba Allah ba. Allah ba ka iya ɓoye mashi. Kuma da mutane sun san cewa gabansu suna kallo kuma za su iya ba da shaida, wallahi da wani bai aikata laifin ba, ko da kahiri ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a gaba, wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Allah ta'ala ya ce, wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanuntum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'maluna. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum. Ai lokacin kuna duniya ba ku kasance masu ɓoyewa ba a lokacin da kuke aikata zunubai ko sabo, ku ɓoye an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum, dan kar ganinku ya ba da shaida akan ku, kar jinku ya ba da shaida akan ku, wala absarukum ko ganinku, wala juludukum ko kuma fatar jikinku. Ma'ana ba ku ɓoyewa lokacin da kuke aikata zunubin. Saboda mi? Walakin zanantum, ku abin da kuke zato a can gidan duniya, annallaha la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna, Allah bai san abin da kuke aikatawa ba. To Allah kaushi ya san abin da kuke aikatawa, saboda ya sanya matakai na muraƙabar ɗan adam a bayan.